One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Usaini Alkasim, mazaunin anguwan mahaukata ta garin Bauchi, shine wanda ake zargin sa da aikata laifin yin luwaɗi da wani yaro. Speta Alhassan Ibrahim ya ce a ranar 11 ga watan 11 shekaran da muke ciki, da misalin ƙarfe 1:30, wanda ake zargin ya ɗauki wani yaro mai suna Sani Ibrahim ɗan kimanin shekara 10 ya je ya kama yin luwaɗi da shi. Aikata hakan ya tabbata laifi ne da ya saba wa sashi na 133 na tsarin dokan Penal Code. Dan sandan yana gama karanta kunshin takardar kara a gaban kotun. Matashin ya musanta tuhumar da ake masa. Jin abin da matashin ya faɗa a kotu ya sa Speta Alasan ya kada baki, ya ce yana roƙon kotu mai adalci da ta basu wata rana don ya kawo shaidunsa gabanta, tunda yana da shaidu akan wannan shari'a. Alƙalin kotun mai shari'a Barista Isa Abubakar ya ce kotun ta karɓi roƙon ɗan sanda, kana kotun ta daga sauraron wannan shari'a zuwa ranar 2 ga watan Disamban shekaran da muke ciki don ci gaba da sauraron shari'ar. Kuliya Manta Sabo na kotun ya bayar da umarni wa jami'an gidan gyaran hali da tarbiyya da su ɗauki matashin su kai shi gidan maza su je su ajiye shi har zuwa ranar da da a dawo zaman kotun. Ƙarshen rahoton kenan, Fa'iz Muhammad Magaji, Duniya Zaman 'Yan Marina.
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Ya.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.